Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar a yau ne wata kotu a Koriya ta Kudu za ta yanke hukunci kan tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol akan yunkurin da ya yi na ƙarfafa mulkin soja a watan Disambar 2024. Majalisar Dokokin Peru ta zaɓi shugabar riƙon ƙwarya wanda aka mai gurbinsa da shugaba Jose Jeri bayan wata badakala. A Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta samu nasarar bankaɗo wasu wuraren da ake kera miyagun makamai da safararsu, inda suka kama mutane da dama da ake zargin su da aikata miyagun laifuka.
A cikin kwana 3 nan zuwa 4 mun kama aƙalla mutum 17. Haka zalika mun samu bindigogi ta AK-47 guda uku, sannan kuma mun samu wadda ake kerawa ta hannu AK-47 ɗin guda bakwai, mun samu English pistol, mun samu dami-dami na ƙwayoyi.
To za ku ji kiran daga mayar ƙungiyoyin arewacin Najeriya wato CNG suka yi, wanda suka yi wa yankin da ke suka yi wa yankin wato waɗanda 'yan yankin arewa da ke zaune a wasu wuraren da ba nasu ba akan su riƙa kare mutuncin arewa a duk inda suke. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Shugaban kamfanin Microsoft Bill Gates ya fice daga wani babban taron ƙirƙirarriyar basira ta AI a India sakamakon bayanan da aka bankaɗo da ke alakanta shi da Jeffrey Epstein, mutumin da ya mutu a gidan yari kan laifin cin zarafi ta hanyar lalata.
In a statement on X, the Gates Foundation said the decision had been taken.
Wakilar BBC ta ce cikin wata sanarwa da aka fitar a shafin X, gidauniyar Bill Gates ta ce ya ɗauki matakin ƙauracewa taron ne domin tabbatar da cewa an mayar da hankali kan muhimman batutuwan babban taron da za a gudanar a yau Alhamis kan ƙirƙirarriyar basirar. Tun da farko an tsara cewa Bill Gates zai gabatar da jawabi a wajen taron da zai yi nasara akan alfanun AI da kuma tasiri da barazanar da ke tattare da ƙirƙirarriyar basirar. To nan gaba a yau ne wata kotu a Koriya ta Kudu za ta yanke hukunci akan tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol akan yunkurin da ya yi na ƙarfafa mulkin soji a watan Disamba 2024. Yunkurin tsohon shugaban ƙasar ya haifar da zanga-zanga akan titunan ƙasar, inda daga bisani kuma aka tsige Mr. Yoon daga kan mukaminsa da kuma tuhumarsa da aikata laifuka da dama. Har yanzu dai ya hakikance cewa ya ɗauki mataki ne domin kare 'yancin ƙasar. Akwai da yiwuwar za a yanke wa tsohon shugaban ƙasar ta Koriya ta Kudu hukuncin kisa idan har aka same shi da laifi. To amma a zahiri ɗaurin rai da rai ake nufi. Wani babban kwamanda a rundunar sojin Amurka da ke yankin Latin Amurka ya kai wata ziyarar bazata ta kwana guda Venezuela, inda ya gana da shugabar kwankwariyar ƙasar Delcy Rodriguez. Ziyarar Janar Francis Donovan ita ce irinta ta farko da wani sojan Amurka ya kai Caracas tun bayan da aka sace tsohon shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Yayin da Venezuela ta ce dukkan ɓangarorin biyu sun amince da samun haɗin kai wajen yakar abubuwan da suka hada da yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Ofishin jakadancin Amurka a Venezuela ya fito ƙararra ya ce Amurka na son tafiyar da tabbatar da manufar Venezuela ta yi daidai da tsarin Amurka. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya za ta yi kiran da a tabbatar da gaskiyar munanan laifukan da aka aikata a Sudan a wajen taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar za ta yi amfani da damar ta a wajen ganin an gano irin barnar da aka yi biyo bayan yaƙin basasar Sudan. Ana kyautata tsammanin sakataren harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper za ta taɓo batun cima yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma irin cin zarafi ta hanyar lalata da aka aikata a yaƙin Sudan.
This is the closest the UN has come to declaring that genocide is being carried out by
Wakilar BBC ta ce wannan shine mataki mafi kusa da zai sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa dakarun RSF sun aikata kisan kiyashi a yankin Darfur a yaƙin da ake a Sudan. Yayin da ake zargin ɓangarorin da yake wato da ke yaƙi da juna a Sudan da aikata irin waɗannan laifuka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɓangaren RSF sun fi aikata ta'asa a yaƙin. Majalisar Dokokin Peru ta zaɓi shugaban riƙon ƙwarya wanda aka maye gurbinsa da shugaba Jose Jeri bayan wata badakala.
You manage the process to the extent there will be no confusion, no disenfranchisement of Nigerians, and that we are all going to see democracy flourish.
Jose Balcazar shi ne shugaban ƙasar karo na takwas a cikin shekaru 10 kuma tsohon alkali ne. Sai kamar ƙasar ne zuwa nan da ƙarshen watan Yuli bayan an yi zaɓe. An dai tursasa wa shugaba Henry sauka daga mukamin sa ne bayan wasu zarge-zarge da suka hada da ganawa da wani hamshakin ɗan kasuwa ɗan ƙasar China.
It is time that we have confidence in our system.
Zalika an kuma zarge shi da naɗa mata mukamai da dama a gwamnatinsa, inda kuma yake gayyatar su zuwa fadar shugaban ƙasar a cikin dare.
No matter how good a system is, it's managed by the people, promoted by the people, and result is finalized by the
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da suke cikin shirin.
President Martin was issued an executive order to safeguard and enhance oil and gas revenues for the Federation, curb wasteful spending, eliminate duplicative structures in the critical sector of the national economy, and redirect resources for the benefit of Nigerians.
Wata tawagar masu bincike ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa shaidun irin ta'asar da aka gudana a lokacin da aka ƙwace birnin El Fashir na Sudan sun kai matsayin kisan kiyashi. Dakarun RSF sun ƙwace El Fashir da ke yammacin yankin Darfur a ƙarshen watan Oktoba.
The president signed the executive order in pursuance of Section 5 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended.
Kuma farmakin ya kasance mafi muni a yaƙin basasar Sudan da aka shafe kusan shekara 3 ana yi.
The order is anchored on Section 44, subsection 3
Ga dai fassarar rahoton Barbara Plett Asher.
Wannan da shi ne mataki mafi kusa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa mayaƙan RSF sun aikata kisan kiyashi a yankin Darfur a yaƙin Sudan.
of the Constitution, which vests ownership, control and derivative rights in all mineral ownership, control,
Tawagar masu bincike ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an tsara hare-haren na alfashar kuma na rashin tausayi waɗanda suka kai ga kisan kiyashi, kuma sun haɗa da ƙoƙarin shafe wata al'umma da gangan ta hanyar kisa da cin zarafi ta hanyar lalata da haddasa yunwa.
ownership, control and derivative rights in all minerals, mineral oils and natural gas in, under and upon any land in Nigeria, including its territorial waters and exclusive economic zone in the government of the Federation. The directive
Shugabannin RSF a baya sun amsa cewa an aikata ta'asa, amma sun ce ba kamar yadda ake bayyanawa ba.
Reports of custody tensions are circulating, but as always with Celebrity Gist, the facts remain under construction.
Rahoton ya ce ba su amsa tambayoyin masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ba.
For now, we sip our tea.
Burtaniya ta ce za ta jagoranci tsayar da matsaya kan rahoton a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Alhamis. Ta ce dole ne a ɗauki matakin hukunta waɗanda suka aikata wannan ta'asa da tabbatar da adalci ga waɗanda aka zalunta da kuma kawo ƙarshen kwararan makamai daga ƙasashen waje da ke rura wutar rikicin na Sudan.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta samu nasarar bankaɗo wasu wuraren da ake kera miyagun makamai da safarar su, inda suka kama mutane da dama da ake zargin su wato da ake zargin masu aikata miyagun laifuka ne da kuma kwato makamai masu yawa. Saman da 'yan sanda suka kai ya karaɗe wurare irin su Kajuru da Tafa da Igabi da kuma Kauru. DSP Manir wato Mansur Hassan shine mai magana da rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. Ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
In the government In the government of the Federation.
Bayan samun bayanan sirri da muka yi na inda wasu mutane suke musamman safaran makamai, sun ware wani wuri inda suke kera waɗannan makamai.
The direct
To wannan Allah ya sanya muka samu wannan bayanan sirri, shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Rabi'u Muhammad PSCMNI ya ba da umarnin gaggawa ga shi OC anti-kidnapping domin su shiga wannan yanki su tabbatar da cewa sun yi operation, kuma zuwan suke da wuya Allah ya ba da nasara aka samu kama kusan mutum uku, kuma mun same su da bindigogi akalla guda uku, mun sami AK-47 guda biyu a hannunsu, kuma mun samu bindiga ta kera hannu, mun samu abubuwa da suke kera makaman da su wanda pieces pieces ne wani zubin tun da ka san sukan yi welda ne da sauransu a haɗa bindiga ta hannu.
To kuma bayanai na cewa kafin wannan samame da kuka kai kun kaddamar da wasu ayyuka na sintiri a wasu sassa na jihar Kaduna.
Tabbas tun daga 10 ga watan nan na Fabrairu zuwa 13 ga wata 14 zuwa 15 ma mun kaddamar da samame na kama su wa'innan 'yan ta'adda wato 'yan bindiga, inda Allah ya ba mu nasara mun shiga wajen yanki akalla ya kai uku. Da yake mostly wa'innan 'yan bindiga idan sun aiwatar da ta'addancin su sukan koma gari ko su koma wasu wurare haka su je su zauna domin huta, musamman Tafa. Tafa mun samu kama akalla mutum ya kai kusan guda shidda wa'inda bandit ne, kuma sun tabbatar mana da duk yanayin operation da suke a wannan wurare, kuma Allah ya ba mu nasara muka samu bindigogi a hannunsu. Haka zalika a yankin Kajurun nan dai inda muka yi wannan operation shi ma Allah ya ba mu nasara mun kama akalla mutum takwas, kuma mun sami bindigogi musamman kira AK-47 guda biyu da kira AK-47 ita ma akalla kusan guda huɗu a tattare da su. A cikin kwana 3 nan zuwa 4 mun kama akalla mutum 17. Haka zalika mun samu bindigogi akalla ba sarrafa ita AK-47 mun samu English made wadda take guda uku, sannan kuma mun samu wadda ake kerawa ta hannu AK-47 din guda bakwai, mun samu English pistol. Sannan akwai masu kawo musu miyagun ƙwayoyi wanda Allah ya ba mu nasara hatta ƙwayoyin da suke sha mun samu dami-dami na ƙwayoyi.
wato waɗanda suke masu tada hankali in mutum ya gansu. Manya-manyan ƙwayoyi irin wanda ake kiran su kamar irin su tramadol, Valium da kuma irin wiwi da kuma Rohypnol da wasu diyaza, irin manya-manyan ƙwayoyi waɗanda in mutum ya sha su yakan kauda mishi da tunani. Tun farkon abin, tun daga masu shigar musu da ƙwayoyi wanda Allah ya bamu nasara muka je yayin da suke ƙoƙarin baje kolin wannan ƙwayoyi, Allah ya bamu nasara muka same su.
To ya aka kuka kai ga samun waɗannan nasarori?
E, wannan nasarori mun same su ne sakamakon haɗin kai da al'umma suke bamu da kuma bayanan sirri da jama'a suke bamu. Tun daga wannan lokaci muka fara bincike na ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf har Allah ya bamu nasara muka cimma wannan maza. Saboda haka shi yasa muke kira ga al'umma da su ci gaba da taimaka mana. Shi harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa.
DSP Mansur Hassan, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna kenan. To gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya wato CNG ta yi kira ga 'yan arewacin ƙasar da ke zaune a wuraren da ba nasu ba da su riƙa kare mutuncin arewa a duk inda suke. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne bayan tashin hankalin da ya faru a jihar Rivers a makon da ya gabata, inda ya sanadiyar mutuwar mutum huɗu, ko da yake 'yan sanda na cewa mutum ɗaya ne mutu. Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar ta CNG, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Wannan abin da ya faru a jihar Rivers wato wata abu ce wanda ya kasance ta kasance izina ga duk mutumin da ke arewa. Wato duk mutumin da ke arewa ya kamata ya gane cewa da musulmi da ma wanda ba musulmi ba, idan ka hita a wajen arewa to kallon uwa ɗaya uba ɗaya ake maku. Lokaci ne wanda ya kamata cewa al'umma su sani cewa duk inda ɗan arewa ya samu kanshi, ya sani ko yana so ko baya so, abin da ake kallon shi ɗan arewa ne, babu wanda ya damu da addinin shi. Magana wani ya zo saka magana addini tsakanin musulmi da kiristanci, ka sani yaudara ce kuma cuta ka yake yi, amma kallo ɗaya ake muku a waje. Sannan na biyu, ya kamata mutanen arewa su sani ita arewa wato wani yanki ne wanda aka san shi mutane ne waɗanda suke da haɗin kai, mutane ne masu karama, mutane ne masu daraja, mutane ne waɗanda suka san mutuncin kansu. To ya kamata duk inda mutumin arewa ya samu ya tabbatar da cewa ya gwada wannan ɗabi'a ba a baki ba, ya gwada ta a zahiri. Babu yanda za a ce mutumin arewa har ya kai da yadda cewa ɗan arewa ya faɗa da ɗan arewa kan abin da bai taka kara ya karya ba. Wannan zudda mutuncin mutanen arewa ne, kuma waɗannan mutanen ba su yi ma ita arewa adalci ba.
Kamar wani irin kira kuke ga su mahukunta na wannan yanki?
Kira da muke ga mahukunta suna wannan yanki, abin da ya faru dai ya riga ya faru, kuma ba a iya mai da baya baya baya, kuma abin nan baya asarar wannan rai da aka yi da jikkatar jiki da aka yi, kuma ta hada da asarar dukiyoyi. Ya kamata su mahukunta a wannan yanki su tsaya su kalli irin asarar da mutanen nan suka yi, ya kasance an ba su wata gudunmuwa ko an ba su wani tauri wanda zai rage ɗan asarar da suka yi, saboda mafi galibin mutanen ma da suka yi asarar nan ba sa cikin waɗanda ma suka haddasa rigimar nan, kuma su ba su suka kawo fitinan nan ba. Amma ita fitina sai sa kullum Alkur'ani ya gaya mana cewa lalle lalle ku ji tsoron fitinar da za ta taso, saboda ita wannan fitina in ka taso ta baka san iyakar inda za ta tsaya ba. Yau mutum ne ke fama daga arewa ya haɗa ɗan jarin shi ya tafi yana sana'ar kankana, yau an waye gari wannan kankana saboda wannan rikicin da suka zo suka haddasa, kankanan nan an lalata ta, ta lalace. Dan mai sai da mangwaro ya lalace, mai sai da tumatari ya lalace, jarin yanzu ya ƙare. Saboda muna kira ga mahukunta su dubi Allah, su dubi Annabi, su taimaka ma waɗannan mutane a rage musu raɗaɗin asarar da suka yi.
Game da dangantaka tsakanin su 'yan arewa 'yancin rani da kuma shugabanninsu waɗanda suke tare wuri guda a kudu, me za ka ce?
Sannan su kuma ga shugabanci na mutanen arewa mazauna duk inda suke zanne a faɗin duniya, ya kamata mutumin arewa ya sani cewa duk inda ya samu kanshi ba shi ne shugaban kanshi. Kuma duk sadda ka tashi kafa ka zo ga wannan wurin, tun kamin a haife ka akwai shugabanci na arewa a wannan yankin. Saboda haka ya zama wajibi ga shi duk inda dan arewa ya samu kanshi ya yi biyayya, walau musulmi kake walau kirista kake, dole ka yi biyayya ga shi shugabanci na wannan yankin. Saboda wannan biyayyar da zaka yi ga wannan shugabancin na yankin, na farko shi zai tabbatar da kai cewa dan arewa ne, kuma shi zai tabbatar zai kare muradi da mutuncin ita arewa inda ka samu kanka, kuma shi zai taimake ka cewa duk inda ka samu wata matsala ko ka faɗa cikin wannan hadari, shi wannan shugabancin zai rugo domin ya ga cewa ya tallafe ka.
Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban ƙungiyar CNG a Najeriya kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Watan Ramadan lokaci ne da musulmai ke komawa ga Allah da neman kusanci tare da ninka ayyukan ibada. Mata musamman kan fuskanci ƙarin ayyuka na girke-girke, yayin da kuma suke burin kada a barsu a baya wajen tsayuwar dare na filfilu, karatun Kur'ani, halartar tafsirai da sauransu.
Wayannan kwanuka 29 ko 30 wasu kyauta ne, la Allah in ribace su a yanzu, kila wani shekaran ba zan kai ba. Wurin jajircewa, gyara niyyana, gyara zuciyata.
In nema kusanci zuwa ga Allah, in gyara tsakanina da mutane.
Shin ya kuke daidaita lokacinku na ayyukan gida da kuma na ibada a wannan lokaci? Wannan na cikin abubuwan da za mu tattauna a filin ra'ayin riga na wannan mako wanda aka naɗa.
To sai ku kasance da mu a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin wannan shiri. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.